Yana siffanta manzon Allah, ya kira annabi hankaka, ya kira shi da waɗansu tsuntsaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'anqa'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaggafa. Eagle. Manzo Allah shine eagle.
Sarkin tsuntsaye.
Sarkin tsuntsaye. Shugaban tsuntsaye. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine alwarqa'u. Shine al'uqabu. Shine algurabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hankaka.
Sallallahu alaihi
Sallallahu shine ash-shajaratu.
Don Allah ku buɗe zuciya. Ya siffanta annabi da tsuntsaye ne. Daga cikin tsuntsayen akwai hankaka. Za mu zo mu yi darussa kowanne ɗaya a cikin tsuntsayen da ya siffanta annabin, mu yi magana a kansa. Mu ɗauki hankaka. Doktor, hankaka, ka ajiye maganan addini, a Hausance al'adar hankaka, mafi munin al'adar hankaka sata. Daga cikin ɗabi'u da halaye na hankaka, mafi munin ɗabi'un hankaka sata. To ka ajiye wannan a ɓangaren Hausa. A musulunce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamsun minad dawabi kulluhunna fawasiq. Annabi ya ce akwai waɗansu dabbobi biyar, dukkan su fasikai ne, tsuntsayen banza ne. Annabi Muhammadu ya faɗa. Daga ciki Annabi ya ce al-ghurab, akwai hankaka. Don Allah kuna fahimta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kamsun minad dawabi, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce akwai waɗansu dabbobi biyar, kulluhunna, Annabi ya ce duka biyar ɗin nan fawasiq, tsuntsayen banza ne, fasikai ne. Ya kirgo bera, kunama, mahaukacin kare, shirwa da hankaka. Yanzu a musulunce hankaka yana da rana? A Hausance hankaka yana da rana? Yanzu ne ƙaunar annabi aka nuna annabinsa aka ce mai hankaka, an faɗi magana mai kyau? Amma yaya ba ku tada tsuminku akan Malam Mansur da ya ce ma annabi hankaka? Ko ba ku karanta hadisin da annabi ya ce hankaka fasiki ba ne? Akwai ɗayan Alkarmawi yake cewa idan ka yi mafarki ka ga ƙaton raƙumi, to manzon Allah kake.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani ƙaton raƙumi, annabi ne. Ƙaton raƙumi, annabi ne. Ƙaton raƙumi, annabi ne. Yana ta tajalli. Ka gane, ka ga shehi ma ka ga annabi ke.
Idan ka yi mafarki ka ga ƙaton raƙumi, ya ce annabi kake. Man jarumi, bari ka ce yadda abin yake. Shi manzon Allah, wallahi duk duniya ba wadda ya isa annabi ya rikida a siffansa ko a mafarki. Yan uwana, kun fahimta? Manzon Allah duk duniya ko a mafarki ka ga sifar Sayyidina Abubakar aka ce ma annabi ne ba annabi, domin Abubakar ya kasa annabi ya shiga sifarsa. Man sai kun bayyana? Wato shi annabi shakundum ne, ba ta inda, ba ta inda wallahi ko mala'ika annabi bai zai fito a sifarsa. Barra ibn Azib ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi wajhan wa khalqa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyan fiska, shine mafi kyan diri da halitta. Wallahi duk duniya ba wanda ya isa annabi ya rikida a sifarsa, saboda shi ne shakundum. Shi annabi sai dai a ce Sayyidina Ali na kama da shi, to an ƙara ma Sayyidina Ali daraja. Sai a ce Nana Fatima tana kama da shi, an ƙara mata daraja. Sai a ce Hamza yana kama da shi. Duk ɗage wandunan mu da muke ba muna so mu yi kama da shi ba ne? To shi kai ka kasa, shi kuma ya kwaikwaye ka yi kama da kai. Shi fara kumi inda ake tara su a ajiye su, ko sallah abun annabi ya hana. Kana fahimta masu? Inda ake ajiye raƙuma wajen ka je kai sallah annabi ya hana. Ya tabbata a cikin hadisi, annabi ya ce fa sallu fi marabibil ganam, ba laifi ku yi sallah a wajen zaman awaki da tumaki. Sai ce wala tusallu fi a'banil ibil, kar ku kuskura ku yi sallah a inda ake ajiye raƙuma, fa innaha khuliqat min ash-shayatin, don an halicci raƙuma ne daga shaytan. Yanzu in annabi zai bayyana sai ya bayyana a raƙumi.
Magana ta Allah, ka kalli raƙumi, ka kalli sifar raƙumi, ya kamata ya fito a manzon Allah. Wallahi duk duniya wani ɗa ya kasa annabi ya rikida wai a sifarsa ya fito a sifarsa. To annabi da bai fito a sifar su Abubakar da Umar bai fito a raƙumi. Malam, idan kai mafarki ka ga raƙumi, raƙumi ka gani, amma ba manzon Allah ka gani ba. Amma in ba kuna fahimta? Da wannan malamai suka ce duk wanda ya ce ya yi mafarkin ya ga annabi kuma ya saba masifofin da ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya gani ba, domin annabi ba zai rikide ya fito a babanka ba, annabi ba zai rikide ya fito a malaminka ba, zai fito maka ne a siffarsa, domin siffarsa ita ce mafi kamala. Duk wata sifa da annabi zai bayyana a cikinta, to sifar ci baya ne ga manzon Allah. Amma mu ne muke kwaikwayo, mu yi ƙoƙari mu siffanta da waɗansu sifofinsa don mu ƙara daraja, amma ba shi ya fito maka a alaran mu. In kuna fahimta? To idan kun gane wannan gaban, yanzu annabin da bai bayyana a sifar limamin ku ba ya zo bayyana wani a mafarki ya fito mishi a babban raƙumi. Yanzu don Allah Muhammadawa waɗanda kuke da kishin annabi, kawai ka kalli raƙumi, a ce in kai mafarkin kaga katon raƙumi annabi Muhammadu ka gani. Don Allah in ba jin haushin malam Lawan, wannan bai kamata ya baka haushi ba? Yanzu wannan bai kamata ya tunzura ka ba tsakani da Allah yan uwa. Idan har kishin ka na annabin kishi ne na gaskiya, ba kuma tsana ce ka sa wa malam Lawan akan maganarsa ba. Yanzu wanda ya ce in ka yi mafarki ka ga katon raƙumi annabi Muhammadu ka gani, don Allah wannan bai taɓa ka ba? Bai taɓa maka zuciya ba? Yanzu wannan bai kamata ka yi zanga-zanga a kansa ba? Yanzu wannan bai kamata ku yi rubutu ku kai gidan gwamnati ba? Yanzu wannan bai kamata ku ɗauki mataki a kansa ba? To inda za ka gane abun son zuciya ne da ɓangaranci. Yanzu don Allah, don Allah wadda kuke maganan nan, don Allah waɗannan kalmomi na siffanta annabi da raƙumi, don Allah bai taɓa ku ba? Don Allah ce ma annabi hankaka bai taɓa ku ba? Yanzu don Allah abin da malam Lawan Triumph ya faɗa shi ne ya taɓa ku? Yanzu shi ne zai sa ku ɗauki makamai? Yanzu a taɓa annabin akwai ɗan gata a wajen ku? Waɗannan jama'a da suka yi taron dangi akan wannan matsala, kowa ku ɗauke shi, za ku ga laifin da malam Lawan ya mishi. ‘Yan ɗariku sama da shekara 40, sama da shekara 40 ana wa'azi, ana cewa ku fito ku karantar da Jawahirul Ma'ani. Sun ki. Sun ki. Wai wannan littafin me yasa shi ba a karanta shi a cikin al'umma? Abinda Allah, ai tun da kun ce annabi ne ya taso ya ba ma Shehu Tijjani kaza da kaza, shi annabi Muhammadu mun gani a Qur'ani sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Yace ka isar da abinda aka aiko ka da shi, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abinda aka saukar maka daga wajen Ubangijinka. Wai me yasa ita Jawahirul Ma'ani ku ba da ku sa ku bayyana ma al'umma shiriyar da yake ciki? Me yasa? Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi al'ummarsa, hal ballagtu? Yace na isar. Suka ce nashhad annaka qad ballagta wa addaita wa nasahta. Suka ce mu shaidu ne ka isar. To mu dai har yanzu shi Jawahirul Ma'ani bai iso mana ba tukuna. Tunda shi ba ku fito kun mana bayaninsa ba. In dai a cikinsa akwai saƙon da annabi ya bayar, to wallahi kun ci amanar annabi, tunda kun ki ku fito ku karanta wa mutane. Wai littafin ba littafin addini ba ne? Me yasa kuke barin mutane suna mutuwa ba san me a cikinsa ba? Ba littafin addini ba ne? Me yasa kuke barin mutane suna mutuwa ba su san me a cikin Jawahirul Ma'ani ba? Shin ba Allah ne ya lazimta wa masu ilimi latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu, cewa abin da Allah ya shar'anta wa bayi a bayyana wa mutane kar a ɓoye? Me yasa wai shi Jawahirul Ma'ani ba za a fito a karanta wa mutane? To malam Lawan Triumph sai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya sa.
Muna sauraro. Idan ya zo ya karanta nan, wannan sai ya shigo ya ce ai baka karanta daidai ba, ai baka fassara daidai ba, sai malam Lawan ya ce shi to fassara. Idan da kun sa kuna karanta wa mutane, da ba ku hutar da shi ba.